Wannan ya zama cin amanar ƙasa. A wannan ne muka goyi bayan majalisar dokoki ta ƙasa, inda muka ƙara mu ma kira ga waɗannan ministocin da cewa su aje aikin su saboda ba su cancanci su zamna ba saboda rashin iya aikin da suka aiwatar.
Wata ƙungiyar farar hula a jihar Kebbi mai suna Grassroots Advocacy for Peace and Good Governance ta bayyana goyon bayanta ga kiran da Majalisar Wakilai ta yi na a yi murabus ga ministan kasafi da tsare-tsaren tattalin arziki Abubakar Atiku Bagudu tare da wani memban majalisar ministoci. Tun da farko, 'yan majalisar sun nuna damuwa kan zargin cewa ba a saki kuɗaɗen wasu muhimman ayyukan raya ƙasa ba, duk da cewa an amince da su a cikin kasafin kuɗin ƙasa na shekarar 2025.
Ba sani lokacin da majalisa ta kira ministan budget, ministan kasafi da kuma ministan kuɗi, sun nuna cewa a ɓangare na ayyuka na musamman na ayyukan gwamnati wanda aka kira capital projects ba su sake kuɗinsu ba cikin kasafin kuɗin da an kai na alif 2025. Suka ce ba su saki kuɗinsu ba, har inda ministan kuɗi yake cewa kusan kaso 70 ya ɗago su ya turo su cikin budget na 26 na alif 2026, wanda shike wannan rashin sakin wannan kuɗin na budget, duk da shike hukumar samar da kuɗin shiga ta ce an samu kuɗi fiye da abin da an ka yi budget a kai nai, an samu tiriliyon na naira 28 maimakon tiriliyon 25 da an kai budget na waɗannan manyan ayyuka. Amma da wannan ƙarin da an ka samu na tiriliyon 3 da wanda an kai budget na tiriliyon 25, ba a saki ko naira ba don yin waɗannan manyan ayyuka, wanda wannan shine ya gurgunta duk wani aiki wanda federal government take aiwatarwa a cikin Najeriya, saboda babu a wannan component, ban san abin da kira shi ba, component na wannan budget na capital project. Yan kwangila har suka kai suka yajin aiki, suka yi zanga-zanga Abuja. To sai da lokacin da ita majalisar dokoki take magana ne, ta gayyaci wa'annan ministoci ne, a nan suka bayyana cewa wai budget ɗinsu na manyan ayyuka ba a sake su ba. To kaga wannan ya zama cin amanar ƙasa. A wannan ne muka goyi bayan majalisar dokoki ta ƙasa, inda muka ƙara mu ma kira ga waɗannan ministocin da cewa su aje aikin su saboda ba su cancanci su zamna ba saboda rashin iya aikin da suka aiwatar. Mahi yawancinsu sun yi gwamnoni, wasu daga cikinsu a shekara 8, amma ba su yi waɗannan manyan ayyuka ba a jihohin da suka riƙa. So ba su iya gane amfanin waɗannan manyan ayyuka ga jama'a waɗanda a ƙasa ga gwamnati, waɗanda at local level, kamar waɗanda mu muke wakilta a ƙasan ƙasa, waɗanda gwamnati kasan ayyuka su kai gare ta.
Ƙungiyar ta kuma buƙaci sauran ƙungiyoyin farar hula da na sa kai a faɗin ƙasar nan da su mara wa Majalisar Dokoki ta ƙasa baya wajen neman a yi cikakken bayani da ɗaukar alhaki. A cewar ƙungiyar, jami'an gwamnati da aka ɗora wa alhakin aiwatar da manufofin gwamnati dole ne su tabbatar sun saki kuɗaɗen da aka amince da su domin ayyukan raya ƙasa tare da tabbatar da an yi amfani da su yadda ya dace. Haka kuma ta yi kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya ɗauki matakan da ya dace kan wasu daga cikin masu riƙe da muƙaman gwamnati da ta bayyana a matsayin marasa yin aiki yadda ya kamata, tana mai gargaɗin cewa duk wani abu da zai jinkirta ayyukan raya ƙasa na iya kawo cikas ga manufar gwamnatin Renewed Hope Agenda. Daga nan birnin Kebbi, Ibrahim Umar Musa, Skylight Media 101.